Waɗannan wayoyin da suke hannunmu, malam, idan mutum bai taka tsantsan da su ba, fa za su zama sababin shigansa wuta. Waya ɗin nan, wallahi kulawan da ake bata, hidimar da ake mata, ta cinye mana lokacin azkar, ta cinye mana karatun Ƙur'ani, ta cinye mana mu tsaya ma mu yi tunanin lahira, ta ɗauke mana lokaci. Karfe 3n dare mutum zai tashi, za ga sai ya ɗauki waya sai yana dubawa. Sun shagaltar da mu, sun haɗa mu da abin da zai ɗauke mana hankali. Instagram, Telegram, Facebook, WhatsApp, Twitter, wacece, ga sunan barkace, har wanda ba mu san su ba ma suna ta bullowa sababbi. To mafi muni mutum ya yanki dare ko ya ɗauki wani lokaci, ya ɗauki 'yar mutane tana haska maka hotuna kana gani, ko kana mata maganganu na banza a ciki. Wallahi Allah yana kallon ka, wa sawfa tus'al, wallahi sai an tambaye ka. Abu na biyu, duk wanda ya ɓata lokaci ya je cutar da 'yar wani, ko da yana ganin jin daɗi ya ko ya jiyar da ita daɗi, ya shirya wa 'ya'yansa da za su zo nan da shekara 20 ko 30 masu zuwa. Kana ganin burgewa ne kana hira da 'yan mata, kana kashe musu lokaci, kana hana su karatu, kana hana su abu, kana ta tura musu maganganu na ɗaukan hankali da fitina. Za ka zo za ka yi aure, za ka haifi 'ya mace, kai ta wahalan kai ta makaranta, kai ta wahalan sa mata hijabi, kai ta wahalan yi mata yi mata, kuma insha Allah ta'ala wani zai zo shi ma ya yanki dare ya lalata maka ita. Man zana zuniya bihi walau bi khifari darihi, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wasu sun halatta wa kansu abubuwan da Allah ya haramta musu, suna ganin daidai suke. Wa yasabuna annahum yuhsinuna sun'a, suna ganin abin arziki suke, suna ganin abin kirki suke yi. Kalle kalle mutane sun halatta wa kansu, mutum ya ta kallon hotunan mata, wani ma wayarsa ma hoton mace ce. Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Duk lokacin da ka buɗe ka ga matar da ba taka ba, wanda bai Allah bai halatta maka ba, kana tara kanka zunubi ne. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ka gani da yawa ko ka gani kaɗan.